Sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na bakin na fashin baki. Shirin da ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa a kowace ranar Asabar a daidai irin wannan lokaci. Sai dai muna baiwa masu kallon mu haƙuri na rashin fara shirin a kan lokaci. Wannan kuma ya faru ne saboda waɗansu matsaloli da muka fuskanta, amma ya zuwa yanzu komai ya daidaita. Sunana Surajo Ila Surma, wanda ni zan jagoranci wannan shirin tare da abokin aiki na.
Ni Shehu Abubakar nake ma masu kallon mu da sauraron mu fatan cewa za su kasance tare da mu a daidai wannan lokaci domin su ji irin wainar da za mu kawo musu.
Na'am, to shirin fashin baki na wannan makon zai tattauna ne kan irin ayyukan tallafi da uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Remi Ahmed Tinubu, take na kyautata rayuwar mata. Kuma bakon namu na shirin fashin baki shine UC Buba, wanda shine shugaban ƙungiyar yaɗa manufofin uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Remi Tinubu. Alhaji UC Buba, barka da zuwa.
Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Alhaji UC, masu kallon mu za su so su ji irin wannan manufa ta shirin Renewed Hope na kyautata rayuwar mata na ita uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na wanda take shugabanta, kuma meye alfanun shi musamman ga matan ƙasar nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma kowa fatan alheri, ina yi ma Najeriya fatan alheri, ina yi ma shugabanninmu na ƙasa gaba ɗaya fatan alheri. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimaki ƙasarmu Najeriya, ya taimaki shugabanninmu, ya kawo mana ɗauki a Najeriya da kuma kyakkyawan shugabanci da muke samu a wannan ƙasa, kuma Allah ya taimaki duka shugabanninmu, muna musu fatan alheri.
Amin.
Sunana Honorable UC Buba, ni ne Director General na Remi Tinubu Support Organization na ƙasa gabaki ɗaya. Lallai na yi farin ciki da zuwa wannan gida naku na mai albarka, kuma ina yi ma kowa fatan alheri.
Ina godiya.
Ita matan shugaban ƙasa, Senator Oluremi Tinubu, ta kawo shiri da yawa da dama.
Na'am, shirye-shirye da yawa.
Shirye-shirye da yawa da dama. Ta ba da gudumawa da yawa mai ɗimbin yawa a wajen samun wayansu sauƙi na rayuwa ga al'ummar Najeriya. Saboda idan ka duba, ta kawo a cikin shirinta na Renewed Hope Initiative, ta tallafa wa mata daban-daban, tallafi daban-daban, iri daban-daban ta kawo saboda samun sauƙi na rayuwa ga al'ummar Najeriya. Wanda ina tabbatar maka a Renewed Hope Initiative na Senator Oluremi Tinubu, duk Najeriya, kowane jiha, kowane jiha a Najeriya, ban cire maka kowane jiha guda ɗaya ba, babu inda bata taɓa ba. Wayansu jihan ma an yi double ɗinsu.
An yi maimai kenan.
An yi maimai, yanzu tana maimai ne ma. Tana maimai, babu jihan da Senator Oluremi Tinubu bata kai agaji ba.
Haka.
Sannan in an koma fannin ilimi na 'ya'ya mata, wannan ma ta yi rawan gani sosai a wannan fannin. In an koma ilimin abin nan,
Addini kenan?
Ilimi Ilimi na boko.
na 'ya'ya ma na boko.
Ilimi wato abin nan, ilimi na 'ya'ya mata. Irin
Musamman ga wasu waɗanda da za ka ga mata an ɗan basu ba, wasu kuma suna karatun da sun bari.
Yawwa.
Yanzu an ɗan ɓullo da wasu shirye-shirye waɗanda za a ɗan dinga tallafa masu na gudanar da harkokin karatu.
To, yanzu haka Shi ne ƙwarai kuwa, tallafi na 'ya'ya mata da kuma abin nan, karatun 'ya'ya mata wanda suka bar makaranta, karatu ya gagare su. Duk uwar shugaban ƙasa ta fitar da tsari, duka kowa sun koma makaranta. Ka duba akwai wani katafaren makaranta ma da ta gina a cikin Abuja nan na irin wayannan abubuwan ne.
To saboda haka ya zama dole mu jinjina ma ita matan shugaban ƙasa, saboda ina mai tabbatar maka cewa a tsarin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi contribution 100% a kawo wa'yansu canje-canje na samun sauƙin rayuwa a ƙasar nan. Saboda haka dole ne mu jinjina mata a Najeriya.
Sirajo, wannan shi ake kira mazan ne ko mata? A to bari mu kalli lallai, ko da yake tambaya biyu nike so in yi a lokaci guda wanda UC Buba nike so ya ansa mun su.
Eh, to ai mace mai kamar maza za a ce kenan.
Akwai wani shiri na taimakekeniya musamman wanda aka ce za a taimaki 'ya'ya mata na kimanin naira 50,000 50,000 wanda ake sa ran cewa kusan kowace mace za ta samu. Shin ta wace hanya kuke bi domin ku samo irin waɗannan matan, ku zaɓo su domin a tantance su a ba su irin wannan tallafi? Sannan kuma tambaya ta biyu ita ce ta abin da ka ambata inda uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ƙirƙiri wata makaranta wacce ka ce ma ta ma yara waɗanda ba su da galihu, su kuma ta wace hanya ake bi da a same su don ganin cewa makarantar ta bunƙasa a haƙa ta cimma ruwa?
To, tallafin 50,000 50,000 da take yi ta ɓangarenta, ba ma za a fara ba, an riga an fara ma shi nesa ba kusa ba, saboda kusan ta ba wa matan gwamnoni ne damar yin wannan abubuwan. Yawanci yana shiga ta hannun matan gwamnoni. Matan gwamnoni sukan raba wannan naira 50,000 50,000 ɗin wanda suke zaƙulo, kuma lallai suna ƙoƙari, matan gwamnoni suna isar da wannan saƙon confirm. Domin me? Domin duk wanda aka bata a duk lokacin da aka kai wannan irin wayannan tallafi ɗin jiha-jiha, to sukan je su zaƙulo mutane daga local government, mazaɓu da abin nan, grassroots, yana shiga hannun talakawa wayanda mabukata. To saboda haka shi wannan tallafi ne kusan in ba manta ba ma kamar last week ma an yi shi a wasu jihohi ɗin. An kai irin su Gombe, Katsina. Ka duba abubuwan da ta kai Gombe kwanan nan, ka duba abubuwan da ta kai su Katsina, ta kai su Ondo State, su Lagos, su babu ɓangaren da wayannan irin tallafin ɗin wanda bai isa ba. Saboda haka bai ishe su ba. Domin mene? Saboda a gaskiya fi sabilillahi ita matan shugaban ƙasa, idan ana samun matan shugabanni irin wayannan, idan ana samun matan shugabannin ƙasa irin wannan mata, wato Senator Oluremi Tinubu, to da sun abin nan da an samu canji sosai sosai. Saboda menene? Saboda ita canjin din ne a zuciyarta, ta jajirce, ta tsaya tsayin daka ta ga cewa ta taimaka ma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ta ba da gudumawa 100% a gwamnatin mai gidanta saboda a samu nasara. Kuma ina tabbatar maka da cewa a matakan da Senator Oluremi take ɗaukawa through Renewed Hope Initiative, an samu sauƙin rayuwa sosai ta fanninta a Najeriya.
Na'am, to honorable, wani abu wanda yake kawo cikas ko taskaro ga duk irin waɗannan, domin za ka ga matan shugabannin ƙasa da dama kowace in ta zo tana ɓullo da waɗansu muhimman shirye-shirye domin inganta rayuwar mata, kama daga Maryam Abacha, Maryam Babangida, za ka ga ta hito da Better Life for Rural Women, wani shiri na inganta rayuwar mata na karkara. Haka duka dai matan sauran shugabanni da suka gabata. Sai dai rashin bibiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo masu irin waɗannan shirye-shirye matsala na rashin cigabansu. A shi wannan shiri naku, ganin kai kana ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki, shin akwai waɗansu hanyoyi na bibiya da kuke na tabbatar da ganin cewa ainihin abin da aka baiwa kowace mace da sunanta ya isa hannunta, kuma amfanin da aka ba da wannan abun a yi da shi ana yi, kana kuma ana ganin nasara na shi amfanin wannan tallafin da aka bayar?
Lallai Ita matan shugaban ƙasa Senator Oluremi Tinubu, in kana son ka samu damuwa da ita, to ka zama kai mara gaskiya. Idan baka da gaskiya, to ma kar ma ka zo kusa da ita. Yana wahala ta bayar da abu ya fito ta hannunta ya baka ka ce ka je ka yi wani abu ma al'umma baka kai ba, to za ka samu matsala da ita. Saboda shi zero tolerance in corruption, ba ta zama da mutane masu corruption. Wannan record ɗin ta kenan. Idan ta ba da aiki ta ce a je a yi abu kaza, kowa yana rawan jiki ya je ya yi, tabbatar cewa ya yi wannan abin ɗin daidai. Idan ka yi shi bisa ba daidai ba ko na rashin gaskiya, to ka tabbatar da cewa Senator Oluremi Tinubu za ta ɗauki mataki a kanka. Saboda ba ta yadda da ka zalunci wani ba, ba ta yadda da cewa hungo wannan kai ma talakawa ko kuma hungo wannan na wane ne, hungo wannan na wannan ne, kai ka je ka yi diverting ɗin shi ba. To bata ma cika samun irin wa'annan mutane a jikinta ba, saboda an san halinta. Ita bata yadda da rashin gaskiya ba. Mu kuma a matsayinmu na ƙungiya masu goyon bayanta, mu namu sa ido ne. Duk abin da muka gani cewa Senator Oluremi Tinubu ta fitar da shi na ayyuka na al'umma, na taimakawa al'ummar Najeriya, na taimaka ma talakawan Najeriya, in idonmu ya gani, to mu kuma za mu fitar da rubutu. Za mu faɗa mu tabbatar ma cewa al'umma cewa ga fa wannan aiki, ga fa wannan abin fa ya fito daga ofis ɗin uwar gidan shugaban ƙasa ne fa, Senator Oluremi Tinubu, saboda haka yana zuwa wurin ku.
Wato kuna bibiya ku gani.
To muna kallo mu kuma ina tabbatar maka sai dai idonmu bai gani ba. Muna ganin ga abin da ya fito daga wurin Senator Oluremi Tinubu, to mu kuma za mu yaɗa ma duniya. In ka ce za ka yi wani rashin gaskiya ma, to kafin ma ka ce ka yi rashin gaskiya, mun riga mun faɗa cewa ai ga abin da ya fito daga ofis ɗin matan shugaban ƙasa ina al'umma.
Ga abin da za a yi da shi. Na'am.
To ka gani wai su kafin in ka ce za ka yi rashin gaskiya ma, an riga an sani.
Sun riga sun sani.
In ba ka kai ba ma an riga an sani.
Gaskiya ne.
To amma ɗimbin ayyukan da take fitar da shi take kawo al'umma domin rage raɗaɗin abin nan, domin rage matsi da ake fama da shi, ko ba ka ba?
Matsalar halin matsi da ake fama da shi.
To ina tabbatar maka ana fitar da shi yau tana kawo wani abu na arziki ma al'umma, washe gari za ga an gudanar da wannan abin ɗin. Saboda haka ina tabbatar maka kuma tana tare da ainihin matan gwamnoni masu amana. Duk abin da ya kawo ya fito daga hannun matan shugaban ƙasa, an ka duba a wasu jihohi ɗin, duk inda za ga an yi program, in matan gwamna ta yi program ka ga hotonta an kafa a wurin ɗin, to program nata ne.
Na ita uwar gidan shugaban ƙasa.
Na ita matan shugaban ƙasa ne. Duk inda ka ga matan gwamna ta yi program da hotonta a cikin wurin program ɗin, to daga ofis ɗinta ne ya zo.
Na'am. Na'am. Wato wannan alama ce na wannan shi ba na uwar gidan gwamnan wancan jiha ba ne ba.
Alama ne daga ofis ɗinta ya zo. Yauwa, ita dai tana
Wannan dai tallafi ne daga nan, ita dai ta isar da saƙo, wakiliya ce a wannan wuri.
tana isar da saƙo, wakiliya ce.
Na'am.
Kuma ina tabbatar maka matan gwamnoni suna isar da wannan saƙonni 100%. Muna kallo, muna sa ido, kuma idan mun ga abin da ba daidai ba, don mu ma ba shiru za mu, don mu muna kare martaban
Uwar gidan shugaban ƙasa.
ita uwar shugaban ƙasa. Idan muka ga kai abu ba daidai ba, ko kai wane ne, za mu rubuta mu faɗa mu cewa ai abubuwan da wane ta yi bai isa ba. To ba mu samu irin wayannan matsaloli sosai ba gaskiya.
Matsalolin ba. Na'am.
To
Dole ne mu jinjina wa matan gwamnati, su ma suna ƙoƙari wurin isar da saƙo. Sai dai mu ce Allah ya saka ma musu.
Amin.
Yauwa, domin a gaskiya duk program da matan shugaban ƙasa an ta kawo, in dai nata ne daga ofisinta ne, sukan gaya ma al'umma cewa wannan program ɗin na uwar gidan matan shugaban ƙasa ne.
Na'am. Shugaban ƙasa ne. Na'am.
Ko ba haka ba? Wanda ya kasance nasu ne na jihar su suna faɗa.
Na'am.
Wanda ya kasance ya zo daga wurin matan shugaban ƙasa ne suna faɗa.
Tunda shi ma ga alama nan ka faɗi ga shi nan zai fita fili.
Yauwa, yauwa. In dai muddin ka ga hoto an kafa a cikin ɗakin taro, in dai akwai hoton matan shugaban ƙasa, to ina tabbatar maka cewa program ɗin ya fito daga wurinta ne.
Kai tsaye.
Kai tsaye.
Na'am.
To yanzu mu duba mu ga cewa a halin
Ko da kuwa tana wurin ko ba ta wurin.
Ko ba ta wurin, na fahimce ka, eh.
Yes. Eh.
To mu duba mu ga cewa Najeriya tana da faɗi, kuma talakawan da Najeriya suke su kuma matan da suke a Najeriya suna da yawa, kuma masu buƙata ta musamman wanda suke buƙatar tallafi bisa halin matsi da ake ciki suna da yawa. A bibiya na isar da saƙo, Wanda wani lokaci sai ka tafi da kanka ne za ka iya tabbatar da cewa abin da ka bada ya isa hannun wanda ya cancanta. Akwai wani shiri ko kuma wani tsari na uwar gidan shugaban ƙasa wanda idan ita da kanta za ta shiga lungu da saƙo na cikin karkaranmu na faɗin Najeriya wanda take da gani tare da waɗannan waɗanda take so su fita cikin wannan halin matsi, ko a'a ba ta da irin wannan, sai dai ta ɗora wani ya je ya duba abin da ya kawo ya bata bayani kawai?
Eh to, a gaskiya fi sabilillahi abu ne aiki babba wanda kuma a ce maka matan shugaban ƙasa a ce za ta zagaya maka ko ta ina, ko local government ko wasu abubuwa, abu ne wanda ka san
Da kamar wahala.
Ba zai samu sosai ba, amma tana da idanu. In ka duba duk inda matan gwamnati take a Najeriya nan, tana ita Wakiliyar matan shugaban ƙasa ne duk inda matan gwamnati take a ƙasar nan.
Wakiliya ce.
Sannan kuma mu ƙungiyoyi muna da ainihin reshe-reshe ko ta ina a local government, har ward, har unit muna da shi. Ba abin da matan shugaban ƙasa za ta yi wanda ba za a nemi, wanda mu ba za mu sani ba, ko ba haka ba? Sannan kuma yawanci ƙungiyoyin nan tana tafiya kafaɗa kafaɗa da matan gwamnoni. Idan za a yi wayansu abubuwa wanda na tallafi, sukan nemi ƙungiyoyi magoya baya, ƙungiyoyin addinai, ƙungiyoyin daban-daban, NGOs, akan shigo da su a saka su cikin harkokin. To wanda ya zo wakilin local government, wakilin ward, wakilin abin unit, in sun zo aka ba su saƙon su kai ma grassroots. To wayannan wakilin ɗin da suke cikin ƙungiyoyinmu su kusan idanu ne na Renewed Hope Initiative na Remi. Domin mene? Domin kai wakilinmu da kake ward, wanda kake under ƙungiyarmu, in ka ga an yi wani abin da ba daidai ba, in ka inform ɗin mu, kuma tabbas muna da hanyar da za mu yi magana kuma ya isa kunnenta. Muna da hanyoyi da yawa da za mu yi magana cewa to mummy, abin da aka yi nan fa a wuri kaza, kuma abin da kika kawo nan fa bai isa ba. To shi yasa nake gaya maka ba cewa irin wayannan cases din bai cika faruwa ta fannin ita matan shugaban kasa ba. Idan ta bayar, ana kaiwa.
Ta bada kenan.
Ta bada.
Kuma
Kuma yana shiga hannun matan gwamnoni.
To duba da cewa a cikin bayaninka, idan na fahimce ka, za mu ga cewa a zahirin gaskiya ƙudurin mata shugaban ƙasa shine na tallafa ma mata. Shin wannan ƙuduri nata wanda take shimfiɗawa na alkhairi, shin ga matan kaɗai ya tsaya ko har da masu buƙata ta musamman game da ƙananan yara?
La ila, ai ina tabbatar maka cewa ita uwar kowa ne, uwar Najeriya ne gaba ɗaya.
Wato bai takaita wajen mata ba.
Senator Oluremi Tinubu bata ware kowa ba, da mazan duka. Uwar maza ne da mata gaba ki ɗaya. Bata ware kowa ba, ba wai mata kaɗai ba, kowane ne da ka sani yadda ake amfana a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ake amfana a under Renewed Hope na Remi Tinubu, Remi Tinubu. Kowa yana amfana, marayu, widows, nakasassu, da wayanda mazajensu, wayanda ba su da maza mata, duk gabaki ɗaya ana tallafa musu under Renewed Hope Initiative.
da wanda mazajensu
Babu wanda aka ware ko ɗaya.
To a Honorable UC, bari mu dawo a ɓangaren mata kuma mu dawo a ɓangaren kiwon lafiya. Ka yi magana fannoni da dama. Wani daga cikin fanni wanda yake cima mata tuwo a ƙwarya kuma suke fuskantar matsala shine musamman a ɓangaren kiwon lafiya, domin za ka ga cewa yawanci mata da dama za ka ga suna fama da ainihin irin cutar daji, wato kansa ko in ce ma sankara ta nono da kuma ta mahaifa. Shin akwai waɗansu shirye-shirye wanda ita uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo da su a wannan fanni domin tallafa ma mata masu irin waɗannan lalurori?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Akwai shirye-shirye da yawa, akwai tallafi, akwai shiri da yawa wanda ake yi a ƙarƙashin ofishin matan shugaban ƙasa abin da ya shafi kansa. In fact, tana ba da muhimmanci sosai a irin wannan abun ne.
Muke faɗa na kansa.
Cutar Mama da na ta mahaifa
Yawwa. Da baki ɗaya tana ba da gudumawa sosai. Akwai tallafi, akwai shiri.
An san cuta ce wadda kusan ga ainihin kula da ita ga mai ƙaramin ƙarfi yana da matsala.
Akwai shiri. Ko kwanan nan ta je kasan waje da irin wannan abubuwan. Ko kwanan nan ta je kasan waje, akwai abubuwan da ta kawo da yawa, shirye-shirye. Akwai abubuwa da yawa da ta kawo ma 'yan Najeriya. Kwanan nan kuma za a fa hatta fannin ɓangaren almajirai nan duk ta zo da su. Duk da akwai hannunta duka a cikin wannan lamarin ne. Ba inda fa bata kama ba. Shi yasa kaga ita oh, Senator Oluremi Tinubu tana da farin jini. Wato ni ban taba na yi siyasa, ban taba na tsaya a bayan ɗan siyasa da ni karan kaina farin jininta ya shafe ni. Ni karan kaina ina voluntary organization muke yi, ba wai under government ko wani abu ba, it's a voluntary organization, amma farin jinin yaɗa manufofinta da muke yi ya bani wani farin jini, ya bani wani daraja daban wanda ni ban taba ganin shi ba.
Wato aikin sa kai ne wanda kuke
Sai dai in ce alhamdulillah. Mace ne wanda yanzu za ka je ka tarar wani ma yana, especially yanzu kamar ƙungiyar nan da muka buɗe na Remi Tinubu Support Organization, REXO, ina tabbatar maka da cewa muna da mata sun fi miliyan masu bin wannan ƙungiyar. Mata sun mafi maza yawa a wannan ƙungiyar. Duk inda ka je ka kira sunan Senator Oluremi Tinubu, babu inda za a kushe maka shi guda ɗaya, sai in mutum mai son zuciya.
Gaskiya ne. To Honorable Yusuf Buba, kamin shirin namu ya ci gaba za mu je hutun ɗan takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo kuma sai mu ci gaba. Jama'a, idan yanzu kuke tare da mu, muna nan ne a cikin shirin Fashin Baki wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa, kuma muna tattauna ne da Honorable UC Buba, wanda shine shugaban ƙungiyar yaɗa manufofin uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Remi Tinubu. Kamin shirin namu ya ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonnin a taƙaice. A dakace mu.
Mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata.
Jama'a, barkamu da dawowa. Muna nan dai ne a cikin shirin Fashin Baki wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Muna tattauna ne da kuma Honorable Lucy Buba, wanda shine shugaban ƙungiyar yaɗa manufofin uwar gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Remi Tinubu. Muna kuma tattauna ne kan ayyukan tallafi na uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu wanda take domin kyautata rayuwar matan Najeriya. Kamar koyaushe, a daidai lokacin da muka zo wannan gaba, mukan baiwa masu kallon mu dama na su ma su shigo su ba da tasu gudunmawa, walau su yi tambaya ko ƙarin haske ko kuma dai ba yin wani ba'asi wanda ya danganci batun da muke tattaunawa a kai. Muna kira ga dukkan wanda zai kira mu ya kasance nesa da akwatin talabijin ɗin shi ko kuwa rage sautin, domin ta haka ne zai ji mu mu ji shi. Lambar wayar da za a tuntuɓe mu a kanta ita ce 07077812914.
Zan maimaita: 07077812914, 07077812914 ita ce lambar da za a tuntuɓe mu, Shehu.
Yusuf ba, idan ba mu manta ba, ya yi maka tambaya akan yadda shirin ko kuma ƙoƙarin uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya take yi akan tallafawa mata, musamman akan cututtuka da suke damun su, inda ya ba da misali na sankaran mama da kuma sankaran mahaifa. Sai muka ga cewa kusan a satin da ya gabata mun ga uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya ma a ƙasar Philippines baki ɗaya, inda ta tafi aka gudanar da taro na masu ruwa da tsaki karo na 39, inda suke so a gano hanya mafita yadda za a kawo ƙarshen tarin fuka a Najeriya. Shin wannan ƙudiri da uwar gidan shugaban ƙasa ta dawo, me ka fahimta akan shi? Ko wani ƙarin haske za ka yi mana akan haka?
Wannan ƙaramin aiki ne a wurinta, wanda kuma ita duk abin da inda wanda zai kawo ma al'umma sauƙi ne, wanda zai kawo ma al'umma ci gaba, wanda zai kawo ma Najeriya da al'ummar Najeriya ci gaba, to ita tana gaba a wurin yin wannan abin ne. To saboda haka wannan abu ne wanda za mu jinjina mata a wajen halartar wannan taro da aka yi, saboda lallai ta nuna mana cewa tana da son al'umman ƙasanta Najeriya, kai da ma Afirka ma gaba ɗaya, saboda ita shugaba ne wanda kusan Najeriya da Afirka duk ana ji da ita. Saboda haka wannan taron da ta halatta, ta je ta zo da mana da abubuwa da yawa, wanda kuma muna ganin insha Allahu ta yi shi ne don al'umman ƙasa. Ta je wannan taron ne domin ta kawo ma al'umman ƙasa waɗansu tsari na samun canji na rayuwa da kuma lafiyan al'umma na ƙasa.
A to, kafin ƙara ba abokin aiki na dama, bari mu ɗan yi waiwaye a dan tafiya da ake cewa. A cikin bayananka kuma amsar da ka ambata, ka yi magana cewa ita tana ɗaya daga cikin burinta ma ta ga an ƙara inganta makarantu, wato na tsangaya ko kuma yaran da ba su zuwa makaranta ya kasance. To, kasancewa ka kai ka fito daga arewacin Najeriya, kusan kuma waɗannan waɗanda ake so a tallafa ma akan yadda za a ɗora su a turba su samu ingantaccen ilimi mafi yawanci 'yan arewacin Najeriya ne. Shin ya kake ji da ka sami wannan ƙuduri kuma abin ya fito daga hannun uwar gidan shugaban ƙasa, ka san babu wasa a cikinsa?
Wannan kuma shi sa nake har gobe nake jinjina ma ainihin matan gwamnoni, saboda duk wannan ƙudurin abubuwan da take na magana yanzu matan gwamnoni sun dukufa wajen yin abubuwa. Ka san ba sa wasa da abubuwan da ta kawo musu. In ta kawo wani abu, abin da ya shafi ɓangaren a ilimin yara ko ilimin mata ko kuma empowerment ko kuma wasu skill acquisition, to ina tabbatar maka cewa wannan ya zama dole mu jinjina wa matan gwamnoni, suna discharging din wannan abubuwa. In ka duba yanzu, abubuwa da yawa matan gwamnoni suna yi a jihohinsu through Renewed Hope Initiative. To saboda haka ina ganin duk wannan abubuwan da ake gani, ai akwai abubuwa da sai a ba abin da ya shafi makaranta, wani katafarin makaranta da aka gina a cikin Abuja nan through ita Renewed Hope Initiative. So duk wannan tsari-tsari ɗin ina tabbatar maka duk yana hannun matayen gwamnoni, kuma ina tabbatar maka suna discharging ɗin wannan abubuwan da ake saka su su yi daga ita of uwar gidan matan shugaban ƙasa.
To Honorable Lucy, duba da yadda uwar gidan shugaban ƙasa ta baiwa ɓangaren mata ƙarfi, kuma musamman idan muka diba arewa inda ka hito na hito, za ka ga cewa saɓanin ainihin kudancin ƙasar nan inda za ka ga maza sukan baiwa matayensu dama na gudanar da harkokin kasuwanci, wanda kuma nan arewacin ƙasar nan za ka ga abun ba kamar can ba. Shin wane ƙoƙari ake domin a kawar da irin wannan barazanar na barin mata su ma su samu hanyoyi na dogaro da kansu?
Shi Kamar wannan tambaya da kai min, abu ne wanda ya shafi kamar al'ada mu a arewa.
Na'am, ga kira nan ya shigo, bari mu ansa.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya gajiya, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Suna da inda ake kira?
Sunana Muhammad Lawal daga Zaria.
Na Muhammad Lawal, to me gudunmuwarka a cikin shirin?
To ina yi da farko ina yi ma babban bako barka da shigowa wannan shiri mai albarka na fashin baki.
To babban bako yana jin ka.
To mun ji irin shirye-shirye da matan uwar gidan shugaban ƙasa take yi wajen kyautata rayuwar mata.
Na'am.
Amma tambaya da nake so in yi bako da kuma la'akari da yadda ake gabatar da shiri shine na yadda mafi yawan waɗanda suke amfana da wannan shirye-shirye za su ga ne daga 'yan jam'iyya ɗaya mai mulki.
Na'am.
To kuma ita in muka duba da matsayinta a yanzu kamar wakiliya ce ta dukkan al'ummar Najeriya ba tare la'akari da siyasa, bambancin addini ko kabila ba.
Gaskiya ne.
To amma abin damuwa shine waɗanda za ake zaƙulowa su amfana da wannan shiri za su ga cewa sun fito ne daga jam'iyya ɗaya, wanda ba haka ya kamata ya kasance ba.
Na'am.
To su a matsayinsu na babban bako na wakilai da suke jagorantar taimaka ma uwar gidan shugaban ƙasa wajen aiwatar da manufofinta.
Na'am.
Wannan shiri da tsare-tsare suke yi wajen ganin ana zaƙulo waɗanda za su
Na'am.
tashi lafiya.
To muna godiya. Na'am, wani kira ne ya shigo. To a Honorable Lucy, kusan duk da daga ƙarshe dai mun ɗan samu tangarɗa na kiran saboda wani kiran yana shigowa. Ainihin shi Muhammad Lawal daga Zaria, ka ji bayanin da ya ce. To yanzu ku a matsayin ku na masu ruwa da tsaki, wani ƙoƙari kuke yi domin ganin cewa ainihin wannan tallafi da ita uwar gidan shugaban ƙasa take ba da bai tsaya ga 'ya'yan jam'iyyar APC ba, domin matsayin ta ita yanzu ya wuce na uwar gidan shugaban ƙasa wadda take wakiltar jam'iyyar APC? Ya kamata ta kasance Najeriya gaba ɗaya da matan da ke nan ainihin duka tana ba su dukkan taimakon da ya dace ba tare da la'akari da siyasa ba. To na ƙoƙari kuke domin ku tabbatar da ganin cewa wannan bambancin na siyasa, na ra'ayin siyasa, an ɗan janye shi domin amfanin kowa?
To gaskiya
Ga wani kiran nan. Salamu alaikum. Hello? Wannan ma dai. Mun rasa wannan kira.
Ai yana ci gaba da bayani akan tambayar da na farko ya mai daga Zaria.
Na'am,
To gaskiya kamar shi mai tambaya daga Zaria ya ce wani abu a cikin wannan lamari, amma ita in ka duba matar shugaban kasa, ita uwa ne na kowa.
shi ma
The whole Nigeria in ka duba, muna da jihar Zamfara, PDP ne a wurin. Muna da jihar Bauchi, PDP ne a wurin. Last two Last 2 weeks
Taraba. Sati 2 da ya wuce.
Aka raba empowerment ɗinta a Bauchi, kuma Bauchi PDP ne. Ta kai kuɗi, ta kai tallafi mai ɗimbin yawa a Adamawa sai lokacin da aka samu abin nan na ruwa, ko ba ka ba? Wannan ruwan kuma da ya yi barna a Adamawa, na kowa da kowa ne, kowa da kowa ne.
Ambaliyar ruwa kenan.
Kaga ba za a ce a'a, za a zakulo cewa sai dan PDP ba ne za a taimaka a Adamawa saboda an yi barnan ruwa, ko kuma dan APC ne za a taimaka. In haka ne, haka dan APC a PDP, Adamawa PDP ne, ko ba ka ba? Amma an kai tallafin ta kuma ya isa inda ya kamata ya isa.
Wai shi abin da yake cewa, misali idan an kai tallafin, za ka ga ai an kai za a nemi wasu daga cikin shugabannin 'ya'yan jam'iyyar na APC, wanda kuma da za ka ga mambobinsu za su ba da. To ku a matsayin ku na masu sa ido, shin kuna tabbatar da ganin cewa idan ya isa din, ko da 'ya'yan jam'iyyar APC aka ba da su raba, amma ya kasance waɗanda ba jam'iyyar suke ba su ma sun amfana domin 'yan ƙasa ne?
Ina tabbatar maka wannan abin din da ake yi, tallafin uwar gidan matan shugaban kasa, ba a bambanta ko kai dan fati Ko kai ɗan APC ko kai ɗan PDP, in kai ɗan Najeriya ne, in ka cancanci ka samu wannan tallafin ɗin, za ka same shi. Domin me shi yasa na gaya maka duk wannan haƙƙin yana hannun matayen gwamnoni, ko ba haka ba? Matayen gwamnoni kuma ina ganin su ma in ke matan gwamna ne, ke uwar kowa ne a jihar ki da yake shugabanci, ko ba haka ba ne?
Na'am.
To daga wannan wurin, daga ofis ɗinki a wurin ne zaki san yadda zaki ki raba abubuwan ki, wanda kuma ina tabbata maka cewa in duk ba kowa ba ne zai samu tallafi. Yanzu ba za ce an kawo tallafi cikin Abuja ce duka jama'an Abuja sun samu ba, ko ba haka ba? Dole ne a zai je nan, zai je nan, zai je nan. In wani ɗan PDP ya samu, wani ɗan APC bai samu ba, wani ɗan APC ya samu, wani ɗan PDP bai samu ba. So ina ganin irin wannan tallafin ne in aka kai jiha ba a ware wani daban cewa wai shi ɗan fati ne kawai, za a raba shi ne a matsayin 'yan Najeriya.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na barka da warhaka.
Da muke magana kuma menene gudunmawa?
Kuna magana da Garba daga jihar Katsina.
Na ma Garba, to me gudunmawarka a cikin shirin?
A muna jin daɗin wannan program da ake gudanarwa, kuma muna ma babban bakowa cikin wannan zaure da kuma muna kuma ƙara kuma ba ma ni kaɗai ba kwance kuma muna ƙara jinjinawa uwar gidan shugaban ƙasa a wannan da wannan tallafi da take raba mana. Gaskiya ba ma ko gurinmu ba, a ko ina muna ganin yadda take ƙoƙarin kawo abubuwa. Kuma uwar gidan gwamnanmu wato Hajiya matan duk Umar Radda take rabawa akan abun da duk aka bata yana shigo mana. Muna ƙara godiya kuma Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya ƙara tabbatar da alheri.
To amin, mun gode.
Na kira ne domin saboda in ƙara jinjina ma wannan ƙungiya da suke gudanarwa a ƙarƙashin tafiyar uwar gidan shugaban ƙasa, kuma Allah ya ƙara ba su nasara.
To amin, mun gode.
To mun gode mai darasu, tunda kai ma ka gamsu da yadda suke gudanar da ayyukansu.
Na'am.
A to kaji yadda mai kira daga birnin Katsina yake cewa shi ya gamsu da yanayin yadda kuke gudanar da ayyukan. To amma dai kada in ci a bakin karin a bakin ka in ci ma albasa, kai ne wanda ya cancanta dama kana magana akan yanayin yadda a ƙungiyar ku take gudanar da ayyukanta, musamman akan yadda take tallafa ma uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya don ganin cewa haƙa ta cimma ruwa, yadda ɗaukakin 'yan Najeriya mata za su ci gaba da san Alasan barka.
Haka ne. Ai ina tabbatar maka kamar shi wannan naka zai faɗa. In mutum dai shi na Allah ne, na gaskiya ne, mai son gaskiya ne, ko ba ka ba? Yanzu ka gani in na cire maka wayansu matan gwamnoni a arewa nan, in an kira maka matan gwamnan Kebbi, uwar gidan matan gwamnan Kebbi, an kira maka matan gwamnan Katsina Zulaihat Dikko Radda, an kira mata, an kira maka sunan matan gwamnan Kaduna, an kira maka sunan matan gwamnan Jigawa State,
Na'am.
da Sokoto, da wayannan matan ne.
Ga wani kira nan. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za muku barka da safiya.
Yawa, suna da inda ake kira.
Kana magana da Musa daga jihar Sokoto.
Ya, Malam Musa, me gudunmawarka a cikin shirin?
Gudunmawa ta shine gaskiya mu alhamdulillahi ba abun da za mu ci da uwar gidan shugaban ƙasa da irin ƙoƙarin da take mana gurin ganin ta ba wa iyalanmu kariya da kuma 'ya'yanmu ganin sun daina yawace-yawace akan batun ilimi. Ya muna godiya sosai 100% kuma muna tare da ita. Kuma ina ma babban bako barka da shigowa, Allah mai da shi gida lafiya.
To amin, mun gode.
To mun gode Malam Musa.
Mun gode ƙwarai. To ka ji ga kuma
Ga kuma godiya daga birnin Sokoto, birnin Shehu.
wani nan daga
Kamar yadda nake faɗa maka kenan, matan gwamnonin nan da na kira maka sunansu, ban ce sauran ba sa yi ba, amma ni matan gwamnonin musamman ni director general na Remi Tinubu Support Organization, sai mun kai musu namban yabo, domin zai yi wahala ka yi sati 2 ko sati 3 Ba ga matan gwamnan Kebbi ta yi empowerment ba. Zai wahala ka ga an yi sati 2 ko sati 3 ka ga matan gwamnan Katsina ba ta yi empowerment ba. Yadda ake jajircewa a samu sauƙin rayuwa saboda matsaloli irin na tsaro da yake wurin nan, wallahi matan gwamnoni nan da ke gaya maka, Jigawa, Katsina, Kaduna, wallahi sun cancanci a yaba musu. Kebbi, ba abin da za a gama wannan mutane matan ni na musamman za mu jagoranci al'umma sai mun je mun ba su namban yabo, domin suna da talakawa a zuciyarsu. The same thing matan gwamnan Zulum, wannan kama iyaka ne. To saboda haka duk abin da mutum ya yi, duk inda mutum zai gaya maka gaskiya a faɗin ƙasar nan Najeriya gabaki ɗaya, da kudu da arewan gabaki ɗaya, mutum sai dai faɗi ra'ayinsa. Amma Remi Tinubu, in za ka ambaci sunan Tinubu so biyu, sai an ambaci sunan Remi so biyar.
Na'am, to
So biyar.
Yanzu gabanin mu sake ɗaukar kira, Alhaji Shehu, akwai wata tambaya da nake so in mashi duba da lokaci. Yawanci duba da yadda yanzu duniya take tafiya da zamani, shin akwai wani ƙoƙari da ita uwar gidan shugaban ƙasa take ko ku a ƙungiyance na tabbatar da ganin cewa ana koyar da mata sana'o'i domin dogaro da kai, musamman irin harkokin kasuwanci na wayar salula?
Kamar yadda nake gaya maka, akwai program da yawa.
Na'am, shirye-shirye.
Akwai shirye-shirye da yawa a ƙarƙashin ofis ɗin matan shugaban ƙasa wanda wayansu
Ɗauki wannan kiran sai ya kasance kusan shine na
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannunku da huta, sannunku da aiki.
Yawa.
Sunana Ahmad daga Taraba.
Na Malam Ahmed.
To, gaskiya na kira ne in gaishe da babban bako.
To babban bako ga yana jin ka.
Ina godewa Ahmed Taraba, ɗan gari.
Garin ku.
Gaskiya kuma muna jin daɗin shirin da uwar gidan shugaban ƙasa take mana.
Na'am.
Musamman a karkaranmu na ga cewa ta ba ma matanmu lafiya daga cututtukan da ke damun su da kuma 'ya'yanmu su ga sun karatu na Germany.
Na'am. Na'am.
Mun gode.
To, mun gode.
Allah ya saka da alheri.
Na gode sosai, na gode.
Sannu.
To ka ji ga wani Bafulatani can ɗan uwanka.
Ɗan Taraba, Taraba jiha na ba.
Eh.
Ai ka san abin da muke a jihar mu can.
Na'am.
Muna ƙoƙari amma yanzu kamar
To amma kuna ga kaman PDP ne shi Kefas.
PDP ne, amma mu jajirtattu ne a ƙungiyance.
Na'am.
Kamar kwanan nan na je na ɗan empowerment dan daidai gwargwado, ba wai daga ofis ɗinta bane kawai na gyara sunan uwar ɗakin mu.
Gwargwadon ƙarfinka naka.
Mun je mun yi empowerment, at least mutum kusan 500 suka amfana ƙarƙashin ƙungiya, ba wai
Ba ita
Ba ita uwar gidan shugaban ƙasa ta je, eh.
yawwa ƙungiya magoya bayanta. To irin wayannan abubuwan yana da kyau idan kana goyawa iyayen gidanka baya, in ka samu wani dama kai ma ka je ka tallafa, ko ba ka ba?
Kai ma ka kafa misali. Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda me ne? Saboda abin da ya kamata kenan ana yi. Ba wai za ka tsaya ka bar nauyi ga mai gidanka kaɗai ba ko kuma wanda kake bi kaɗai ba. A'a, in ka samu wani dama ka je ka samu kai ma ka yi bajintanka.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin wa alaikum salam.
Suna da inda ake kira.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ina gaisuwa, ina kwanan ku.
Lafiya kalau, alhamdulillah. Da muke magana?
Kuna magana da Rabi daga Taraba.
Na'am. To Rabi, me gudunmuwar
Ina mai mika gaisuwa na daga zuwa ga Honorable UC Buba, gaskiya yana taimaka mana sosai a Taraba. Allah ya taimake sa ya ɗaukaka sa, Allah ya barsa da uwar gidan da wannan
Remi Tinubu, Remi Tinubu mutadaki.
wannan. Matar shugaban ƙasa, uwar gida.
Na'am.
Amin.
To mun gode Rabi saboda lokaci. Mun gode ƙwarai.
Yau wato sai an jima.
To sai an jima.
To wato Allah ya bar mutum da masoyansa kenan.
Bai fi sati 2 ba muka je muka yi empowerment.
Kaga kila tana ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana.
Kwarai kuwa, ai ni lokacin da muke Ministry of Humanitarian, lokacin da ba a samu matsala a wannan ministry din ba, ina SA a wurin.
Na'am. Na'am.
Na ita wannan.
Kafin ma a ce wani abu, saboda mene? Saboda mun fito daga ministry ɗin jinkai. Ni a matsayina SA Youth Mobilization a wannan lokacin, na je na empowerment a Bauchi, na yi a Gombe, na je na yi a Taraba.
Wato shi ku dai ta arewa maso gabas.
Sai ka ƙyale Adamawa.
Saboda akwai matsaloli a arewan ai. Dole ne mu 'yan arewa In muka samu dama, kar mu jira wai a'a sai shugabannin mu suna ƙoƙari, suna ƙoƙari sosai wayansun su, ko ba ka ba?
Mu taimaki kanmu.
To haka mu mabiyansu, idan muka dan samu dama, dole ne mu talata mu shiga cikin lamarin al'umma, mu taimaka ma gwamnati, mu taimaka ma, ba ma gwamnatin ka taimaka ma ba, ka je ka taimaka ma al'umman ka kanka ka taimaka ma, ko ba ka ba? Duk mutumin da zai ce ya samu wani abu ya tsaya daga shi sai 'ya'yansa ko iyayensa, to wallahi tallahi akwai matsala. Ni a fata na a ƙasa, a rayuwa na, ni a yadda na san waye ne, a fata na a siyasa na da na shiga na rayuwa na ga baki ɗaya, ba na fatan Allah ya bani abin da zan samu ajiye shi a ƙasa a daga ni sai ni. Na so in na samu in kai ma al'umma, al'umma su amfana. Wannan shine yau in ka mutu a yi kuka, in kai mutu a yi nadama, a yi ta
Gaskiya ne.
Saboda a cikin sa'adu da na kama ana ɗaga mana hannu, a cikin sakan 30 ko kuma ƙasa da haka, shin idan ka samu dama yanzu kai ido da ido da matar shugaban ƙasa, wani ƙarin shawara za ka bata don ganin ta cewa ta taimaki, ta ƙara taimakon al'ummar Najeriya baki ɗaya?
kuka. Kadan na samu dama, dama ka akwai shi da yawa.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba?
Ƙwarai da gaske.
Abin da zan gaya mata, in ce mata ina mata murna, ina mata murna da al'umman Najeriya da suke farin ciki da ainihin abubuwan da take yi musu. Ina mata murna, kuma wannan murna da nake mata, wannan kyawawan abubuwa da nake mata, ko ba ka ba, ina tabbatar mata zai bi ta har abada. Kuma zan ƙara gaya mata cewa momi, ki ƙara himma sosai, ki sako ma 'yan Najeriya ɗimbin albarka, saboda 'yan Najeriya da yawa suna alfahari da ofis ɗinki fiye da kusan kowaye.
Gaskiya ne. To Honorable Lucy Buba, muna matuƙar godiya, duk da yake akwai batutuwa da dama ko tambayoyi da dama wanda ya kamata a ce mun yi maka bisa ga wannan yunkuri da ita uwar gidan shugaban ƙasa take na kyautata rayuwar al'ummar ƙasar nan, sai dai kuma lokacin da aka ɗiba mu shirin ya kawo jiki. Muna fata idan dama ta samu lokaci muka gayyato ka, za ka zo ka ci gaba da yi ma al'ummar ƙasar nan bayani kan ainihin alfanu da ainihin ita wannan ƙungiya da kake jagoranta take da shi, da kuma tasirin da take da shi, da ma ainihin gudunmuwar da mutane za su samu a ƙarƙashin jagorancinka na ita wannan ƙungiya. Muna matuƙar godiya.
Masha Allah.
To jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin na Fashin Baki, inda muka tattauna da Honorable UC Buba, wanda shine shugaban ƙungiyar yaɗa manufofin uwar gidan shugaban ƙasa, wato Sanata Oluremi Tinubu. A madadin shi bakon namu Honorable UC Buba, da ni da na jagoranci shirin Suraj Ilyasu Rumu, da sauran abokan aiki waɗanda suka taimaka shirin ya samu kammaluwa zuwa gare ku, da kuma
Ni Shehu Abubakar nake addu'a cewa Allah ya mana arzikin mu haɗa a wani mako.